Abarware, abarware.
Abin da ya sa shi ya fi daɗi in zama ne ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya sa shi ya fi daɗi in zama ne ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata. Abin da ya kasa shi ya fi daɗi in zaba ne shi zai ɗauka a cikin mata.
A'a. Ya Aminu.
Am, Nadia, Baƙo muka yi ne?
Na'am. Wallahi classmates na ne kamun ziyara.
Ok. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato, kai ne kake so ka ƙwace min mata ko?
Haba yaya. Sunan shi Nasir, classmates ina ne, kuma shine wanda nake faɗa maka na ajin nan namu da yafi kowa ƙoƙari. Kuma shine wanda idan na gagara yin assignment ina yake koya ma a school.
Allah sarki. Malam Nasir, ya ƙoƙari?
Allah, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Dama zan fita ne na manta ban gaya miki ba. Zan je nan baya gidan Saya Muhammad dan ɗazu ya kira ni a waya. Ya ma ce yana gaishe ki.
Allah sarki, ka Sai ka dawo.
Sai na dawo. Yawa, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Madiya, na ga gabaki ɗaya ka kasa sakin jikinka a gidanmu. Ko baka ji daɗin ganin mutanen gidanmu ba ne?
No. Please. Nadia, what did you call me?
Baka ji ba?
Ah, no. Kin gani? So ban ji abin da kika faɗa bane da kyau, shi yasa nake son ki ɗan maimaita. Domin please, can you say it again?
Never mind. Ba wani abu bane bashin da baka ji ba kawai.
Ah, please. Ina so in gane wani abu ne.
Na ji an ce sunan da Malama Jummai ta kira ka kenan, amma kuma da ta kira ka you were so excited. So an ce min kana son kalmar, shi yasa na kira ka da shi.
Ina fatan dai ranki bai ɓaci ba. Ba haushi kika ji ba ko?
Ni ba mutum bace da ba zan ji haushi ba.
Nadia, look, kin gani ni da ke abokan juna ne, ba soyayya muke yi ba. So duk soyayyan da muke yi na ƙarya muke yi, kin gani? So bai kamata ranki ya ɓaci akan wannan abun ba.
Wow, haka ka ce? Ba damuwa, soyayya ƙarya ce. Mu canza topic ɗin.
Ina su Farida?
Na gidan babanta.
Ina sarki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Good morning.
Morning.
Na ji an ce kina nema na.
Eh, haka ne. What is between you and Nadia? Is she your girlfriend?
No, kawai dai muna ɗan karatu tare kuma she's just my friend.
Okay.
Amma babu wani abu tsakaninmu.
Amma na ga exam ɗinku kusan iri ɗaya. Komai irin naka nata ma iri ɗaya. So shi ne nake son faɗa maka ya kamata ka gyara.
But
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
How dare you za ka zo ka cikin ofisin ka ka tsaya kana tsaye kana mata magana a tsaye? Who are you? Ka yau ka zo ki san da ne kai kana magana without any respect.
Ba wani abu ne ba, ni na sa a kira shi ya zo.
Kana mata Okay. It's alright. Maybe dama na zo ne mu ɗan yi magana kuma na bar yara ne ina lesson, sai na ji kawai bari ɗan zo ɗan gangide so da ɗan samu nutsuwa.
To
Amma yanzu ai na ga kamar you are busy haka. I will come back.
To shi ke.
Eh, you can get up.
Kana ji na ko?
Yes, ma'am.
Na ga kuma kana kaiwa dare a makarantar nan. Kuma na lura na gano cewa saboda intanet shi yasa kake haka ko?
Haka ne ma.
Ga wannan. Ka ga wannan wayar ko a gida za ka iya browsing da shi. Ba lallai sai ka tsaya ka kai dare a makaranta ba.
Thank you.
Because you're a very brilliant child.
Thank you. Thank you, thank you so much. To, bari je ma. Yeah, thank you.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nasir, na gajiya.
Lafiya lau.
Me ya faru daga zuwa ka fara haɗa min rai kana lafiya lau?
Ba komai.
Dama ba komai ba ne, na zo ne ina so dama mu yi wata magana ne da kai.
To shikenan, ina jinki.
Ga can rabin ranka tana zuwa, bari in tashi in bar ku kar ta ga wani.
Kai kuma ina ta zagayawa ko ina ina neman ka, ashe kana nan tare da rabin ranka.
A yanzu na zo nan cewa ta yi za mu yi wata magana, so tana ganin ki kawai shi ne ta wuce ta tafi abinta. But amma yanzu na zo nan.
Sai yanzu ka gama da Malama Jumman kenan.
A'a, tun ɗazu muka rabu da ita, na shiga library ne na ɗan yi karatu saboda gudun maganar Malam Adam. So na san zai iya mara rashin mutunci shi yasa.
Okay. Ga wannan. Abba na ne ya kawo mu, ni kuma bana son shi. Kaga idan aka tashi ina so in yi chatting da kai amma bana samun daman yin haka saboda baka da babban waya. Kuma ni na gaji da ganin ka da ƙaramin waya. Gashin kuma idan aka tashi maimakon ka tafi gida da wuri sai ka tsaya internet kai ta research da wasu abubuwa. Ni bana son ina gani kana tsaya a makaranta, shine na ce barin ka maka, ni bana so. Wanda nake amfani da shi ya ishe ni. Ka karɓa mana. Me wancan?
Eh, wannan dama kiran da Malama Jummai ta yi min shine ta bani wannan.
Lallai kuwa yanzu na tabbatar da zargin da ake muku da kai da Malama Jummai. Dama zancen duniya baya taɓa ɓuya, ai gashi nan ya fito fili. Ni dai kaga gashi na baka duk abin da kaga dama ka yi da shi.
Lafiya.
Abin da za ka ja mana kenan, Nasiru. Ba za ka tsaya inda Allah ya ajiye ka ba. Mu mahaifanka mun tsaya a inda Allah ya ajiye mu. Amma kai a'a. Sai ka kai inda Allah bai kai kanka ba.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni kaina ba a sa raina na karɓi wannan wayoyin ba. Sai da gudun ɓacin ranka.
Da kana gudun ɓacin raina, ai da baka karɓa ba. Da ba za ta kai mu ga faɗi haka ba ma. Nasiru, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka mana. Mutane biyu su yi maka kyauta abu iri ɗaya a lokaci ɗaya, ai sai kai tunani. Ya kamata ƙwaƙwalwarka ta yi maka aiki.
Wallahi ni kaina na yi wannan tunanin, amma na gagara sanin dalili.
Amma ka karɓa? Zuciyarka tana wasu wasan ka karɓa?
Ai yarantar kenan ai. Mutum ya dinga yi wa ɗan shi magana ba zai ji ba, ka san zuciyarka ba ta yarda da shi ba, me yasa ka karɓo? Eh, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai duk laifinki ne. Duk laifinki ne. Da tun jiya kin gaya min ya zo da waɗannan abubuwan, waɗannan abubuwan ba za su kwana a cikin gidan nan ba. Da tun ajiya na sa ya mai da su. Amma ki zo kina wata magana yanzu? Haba dan Allah.
Ni kaina na zata ya maida musu ne, ashe a cikin ɗaki ya baro su. Ka maida musu da kayansu, na zata ya maida musu ne, ka yi haƙuri dan Allah.
Baba, inna, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi wayanda suka bani wayannan wayoyin ba da wata manufa suka ban ba. Sun ban ne don na shiga yanar gizo da daga karatuna. Don wayata ‘yar ƙarama ce, ba za ta iya shiga yanar gizo ba. Shi yasa.
Wato kai ka fi ƙarfin ka je labirare inda sauran yara suke karatu, ko? Sai ka kai kanka matsayin da baka isa ka je ba, matsayin da baka je ba shi kake so ka kai kanka. To ni dai babu ruwana. Na tsaya inda Allah ya ajiye ni, na iya talauci na. Ban ɗauko kaina magana ba, ba kuma za ka ɗauko min ba. Idan ka ɗauko wani abu, to kar ka neme ni.
Haba, ba abin da zai faru insha Allah, ka yi haƙuri mana.
Oh dai, ni dai na gama magana ta, amma dai da iya abin da zan faɗa kenan. Duk abin da ya je ya dawo. Kar a zo a ce ba na.
Kai kuma ka ɗauki wayarsu ka maida musu. Kaga ba na son tashin hankali a cikin gidan nan, ka ji ko? Haka kawai ina ɗan cin tuwo na da miyan kuka na, hankali na a kwance, ba na son tashin hankali, ka maida musu da wayarsu.
Ah, sweetheart. Ai tintini na zo nan ina ta zaman jiran ki, na rasa ina kika je ne haka. Na zo nan sai jiran ki nake, kuma na ga kin dawo sai ɗaɗɗaure fuska kike, wani abu aka miki ne?
Na je gidan su ƙawata ne Aisha. Daga nan na zo nan. Me ya kawo ka?
Ah, ba wani abu ne, sweetheart, kawai na biyo ki ne har gida, kawai in zo ne in ganki in ɗan ji daɗi in samu nutsuwa a cikin raina.
How can a dog start fighting without barking? Wai tsaya, ana soyayya dole ne?
Jummai, me kuma ya kawo waɗannan maganganun haka? Hmm?
Na dai faɗa maka, ka tsaya a matsayin da kake, yanda akwai girmamawa a tsakaninmu, idan kuma baka kiyaye ba, za ka ga me zai faru ne fa.
Ah, Jummai, na lura dai duka waɗannan abubuwan da kike min ba wani dalili ba ne yasa kike min, kawai kina yi min ne saboda wani yaron Nasir. Shi kuma yaron da kike gani Nasir ba wai sa'an ki ba ne, yaro ne ƙarami. Ni son ki nake so na tsakani da Allah, son ki nake da soyayya, mu yi aure tsakanina da ki. Da ni da ki. Aure.
Na dai gaya maka, idan baka fita daga harkata ba zan maka abin da sai ka yi regretting.
A
Hello? Yanzu dan Allah abin da kake min ka kyauta kenan? Sai in ta kiranka a waya, sai lokacin da ka ga dama za ka ɗaga min waya. Ka sani fa, Jummai ba ta son ka, kuma wallahi ba za ta taba son ka ba. Ka dawo gare ni mu ci gaba da soyayyarmu. Tun kafin lokaci. Kai, ni za ka kashe ma waya? Mu je zuwa.
Yaya, ina ganin da mun haƙura da wannan magana. Saboda furta ta ba za ta yi min maganin komai ba a halin da ake ciki.
Nadiya, bai kamata ki ɓoye min komai ba. Saboda duk yanda aka yi, damuwarki tana da alaƙa da abin da ya faru da ni a baya. Tunda na ji kin yi magana akan soyayyata da Huda.
Yaya, iska ce kawai take wahalar da mai kayan kara. Na shiga kufai ina bara da bulayi.
Ban gane ba.
Yaya, ni ma karan kaina ban san me yake damuna ba. Kawai dai abin da na sani shine akwai wani ɗan makarantar mu. Ko da mata ya kula sai in ji baki ɗaya bana jin daɗi. Na rasa me yake faruwa.
Ina jin ki, mu je zuwa.
Shikenan yaya.
No. Nadiya, ba a hawa sama, dole sai an taka mafari. Dole akwai silar faruwar alaƙarki da shi.
Ƙwarai kuwa yaya. A farko mun fara ne kamar soyayyar wasa. Kuma mun yi haka ne ba don komai ba, sai don mu guje wa wata ɓarakar da take nema ta tunkare mu. Amma kuma daga baya sai na gane abin ba haka ba ne ba. Abin yana so ya zame min gaskiya.
Nadiya, idan na fahimce ki, kin faɗa tarkon soyayya ba tare da kin shirya ba. Wannan shi ake kira abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Wallahi yaya, ina cikin masifa. Na rasa ma ya zan yi. Ya yanzu menene mafita a gare ni?
Mafita ɗaya ce, ki amshi soyayyan yaron nan hannu bibbiyu. Amma sanin kanki ne, Abba da Momi ba za su taɓa amincewa ba. Musamman yanzu da kike gab da gama secondary school.
Kuma a halin da ake ciki yanzu, raba ni da Nasir a cikin rayuwata ba ƙaramin abu ba ne ba.
Kina nufin wannan yaron da kika zo da shi gidan nan?
Kaga ya tunda mun gama breakfast ɗin nan ni zan wuce.
To, Nadiya, da lafiya.
Idan Momi ta fito ka ce mata na wuce. Ah, Momi zan wuce.
Kin manta inhaler naki.
Ah, sorry nake na manta wallahi. Sai na dawo.
Nadia.
Na.
Wato duk abin da nake gaya miki ashe baki aiki da shi? Kai kuma Aliyu, yanzu har da kai za a haɗa kai a yi min rufa-rufa a cikin gidan nan? Duk abin da kuke faɗi jiya na riga na ji shi. Kuma abin da ya hana ni in gaya wa Alhaji ma saboda ina gudun ɓacin ransa. Dan na yi imanin idan na gaya mishi jiya, yau gabaki ɗayan ku ranku sai ya ɓaci.
Momi.
Kaga, ba abin da zaka ce. Ki wuce ki tafi.
Sai na dawo.
Ana wata ga wata.
Wallahi abin ya dame ni Nasir. Na rasa ma ya zan yi da Momi.
Nadiya, ki yi haƙuri. Ki haƙuri ki daina damun kanki. Kin ji?
Kake cewa in daina damun kaina? Na ga gabaki ɗaya Nasir kamar baka damu da wannan maganar ba. Wai ka san yadda nake ji a raina kuwa?
Ba haka ba ne. Ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba.
Wato shi wannan lamarin idan ya taso, taka tsantsan ake da shi, musamman idan iyaye suka fara sukan lamarin.
Ba damuwa. Haka ɗan.
Amma ina ganin abin da momi take zaton zai faru a samu akasin haka. Ina ganin haka.
Haka sa na ɗan ji daɗi. Nasir.
Na'am.
Ina wayanka?
Ka tana.
Ai na ɗauka wai waccan yarinyar ce.
Ki ce Allah ya taimake ni. Kai.
Kai. So wato iskancin naka ya kai da har za ka ganni kana min dariya saboda ɗan iska ne. You are laughing at me.
No, wallahi malam ba da kai nake ba. Ba da kai nake yi ba.
Get out! Ni da ka gama ba da ni kake ba. Saboda iskanci za ka tabbatar min da kai ɗan iska ne. So I will prove you.
No, wallahi malam ba da kai nake yi.
Kai, get out! Nonsense. Bari in gwada maka nawa irin iskanci. Yi wannan wuri. Kneel down! Senseless. Ah, ka tashi maza, ka tafi ka je ka wanke toilet na staffs. Idan ka gama, ka wanke tas, za ka wanke na students. In ka gama, meet me in my office.
Malam, wallahi.
Ba na son ji komai.
Nasir, bari in zo in taya ka.
Ke, zo ki wuce ki. Ba ka zan sa kafa in shure ki. Senseless.
Hello Nadia. Haba Nadia. Saboda Allah da Annabi an saka ni wankin toilet har huɗu. Maimakon ki kwantar man da hankali kawai kika dage sai dariya kike ta yi. Ya mana ni wallahi ma abin takaici ya bani, shi yasa ma na zagaya ta baya na yi tafiya ta ba wanda ya sani. Eh wallahi kuma fa akan ta ne fa. Kuma wallahi wallahi babu abin da yake tsakanina da matan. To shikenan. Ina jinki. Haka ne? To babu komai ya wuce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Sannu. Ina Nadiya?
Tana cikin ɗaki. Daga shigowar naka?
A kira min Nadiya. Yanzu yanzu ina da albishir da zan mata.
Lalle dai kam shi sa na ganka ka shigo cikin fara'a kenan. Me yake faruwa?
Wato mun yi waya da wani amini na ne. Shi kuma yana zaune a Ingila. Ya daɗe a can tare da iyalansa. Sai muke magana ta karatun yaranmu. Muka zo kan Nadiya sai ke cewa ya yi alkawarin duk lokacin da ta gama makaranta ake neman mata wata makarantar. Shi zai nema a Ingila kuma ta zauna a gidansa ta yi karatunta a Ingila lafiya lau. Sai wannan magana ta yi min daɗi. Ta yi min daɗi. Na ce mutum na farko da zan fara gaya wa Nadiya ce don na san sai ta yi tsalle saboda murna.
Gaskiya ne, haka ne, wannan kan magana ce mai daɗi. To amma mu je ciki dai ka ci abinci kai wanka tukun kafin kai mata albishir.
Saboda me? Azarbaɓi nake.
A'a.
To mu dai je cikin tukunna, ko?
Wai me kika tanadar min ne a cikin nan?
Mu je ka gani.
To mu je.
Nasir kenan, ka daina faɗin irin waɗannan maganganun da kake faɗa. Wallahi Nasir, ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba.
Allah sarki mai diya. Ni ma ba zan, ina ganin a halin yanzu ba zan iya rayuwa idan babu ke ba.
Bana tunanin akwai wanda zai iya raba ni da kai a duniya, babu shi.
Mai diya kenan. Ashe kina jin abin da nake ji. Ni fa da za a kawar da duniyar nan gaba ɗaya a bar ni da ke. Wallahi haka nake so, domin a halin yanzu ba zan taɓa rayuwa idan babu ke ba.
Wallahi Nasir, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ni dai na faɗa maka.
Nadiya. Nadiya, subhanallahi. Nadiya.
Sha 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 kawai.
Ki hankalta, ki nazarta, ki lura da dokokin da zan kafa a cikin gidan nan. Idan aka karya min doka ɗaya a cikin jerin dokokin da zan kafa, to wallahi ki kuka da kanki, sannan kuma ke zan tuhuma. Kin gane ai? Aliyu.
Na'am, Daddy.
Ina so ka lura sosai, ka baza kunnenka ka ji ni. Zan kafa dokoki daga nan falon zuwa ƙofar gida. Idan aka karya min doka ɗaya da cikin jerin dokokin da zan yi, ka kuka da kanka, kai zan tuhuma. Ka gane?
Na gane, Daddy.
Na ƙwace wayar yarinyar nan, na hana ta yin waya a cikin gidan nan. Kada in ga ɗaya daga cikinku ya ɗauki waya ya ba ta aro ko kuma ya taimaka mata domin ta kira wani ko ta amsa waya. Da fatan an ji ni.
Insha Allah za a kiyaye.
Sannan na hana duk wata ƙawa shigowa cikin gidan nan wajenta. Ko daga makaranta take, ko daga unguwa, ko wace ce ita, na hana ta. Hajiya, wannan dokar da ke nake ta cikin gida ce. Ban san in ganta ta yi baƙuwa ko wace ce. Daga falon nan zuwa ƙofar gida idan na ji an ce ta fita, Aliyu, ka kuka da kanka. Ba za ta sake zuwa makaranta ba. Jarabawa ce ta rage mata. Sai lokacin da za a yi jarabawa zan haɗa ta da security. Ta je ta zana jarabawa sannan a dawo da ita cikin gida ba tare da ta yi magana da kowa ba. Kuma daga makarantar nan, ranar da kika gama jarabawarki, ranar zan ɗauke ki daga garin nan, ba za ki sake ganin garin nan. Kun fahimta? Kun gane? Ya shiga kunnuwanku?
Mun gane, Daddy.
Good. Ke, tashi ki ban wuri. Tashi! Me kake magana? Tashi ki ban wuri.
iPad ɗina. A bani abata.
A barware abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so, inda hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
A barwarai abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so, inda hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Na so ku gane hanzari na akan muradi na zuciyata. Ƙaunar ki ce jinin jikina, rashin ki zai sani in wahalta. Ki mamaye dukan jikina, idan na same ki na rabauta. Ƙaunar ki har cikin ƙashina, da ni da ke ba rabo da juna.
Na sha wuya, na sha azaba, rashin ganin ka hasken idona. Raba ni da kai masoyi zai iya ɗauke ji da ganina. A bar mu ne da kai marayu cikin aminci da so da ƙauna. Na so ka fiye da so da ba misali bare a nuna.
A barware abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so.
In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Sanki ya shige ni sosai, bana shiri da mai saka ki kuka. In har da su da ƙauna, masoyi bai sa masoyi kuka. Zan baki dukan kulawa, ba zan guje ki ba ko da duka. In an so ka kaso kamar a yadda kika yi a kaina.
A bar warai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
A barware abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so. Inda hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Cikar mutum cikar kamala, bani da shakku akan masoyi. Ko abokanan karatu suna yabon ka masoyi kayi. Shi ne yasa na baka kaina da zuciyata babu sauyi. Rike duka sirrikana, na baka kaina da amana.
Hasken kiya a yabona ya zartar rana da haskakawa. Ke ce jinin jikina, hanta da iskar da ke kaɗawa. Ba zan iya rayuwa ba in ba bike a kira ni gawa. Don Allah ta horike ni ki killace ni dare da rana.
A bar warai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so.
In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Ka so mutum saboda Allah, kar da mu zaɓi so saboda daula. A lokaci kaɗan na so ka, a san ka san bana kasala. Zo riƙe hannuwa na mu je lilan so mu hau mushilla. Shigo inuwa masoyi, bana buƙatar na ganka rana.
A barware abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so. In dai hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
Dalilin rabo da juna.
Abin da ya so, a barwa zuciya abin da ta so. Inda ya hakan da tsari babu dalilin rabo da juna.
To, Zara, daga ina? Ku ba kun gama makaranta ba? Ko so kike karɓar result ɗinki? Da ya kawo ki?
Duk waɗannan jerin tambayoyin ni kaɗai? Ji ne na yi kewarka, ina so in ganka.
Shine na ce bari in zo in ganka ko hankali na zai kwanta.
Ji kika yi kin yi kewa na. To gani.
Tsohuwar soyayya ce ta motsa. Ka san soyayya gaskiya ba ta taɓa rushewa.
Ya kike matsowa kusa da ni ne?
Haba, Nasir. Daga ni sai kai kaɗai fa.
Kina matsowa kusa da ni ke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Eh? So you now become a he goat. Ka zama bunsuru, kana sa 'yan mutane a kwana kana. Me kake mata?
Malam, wallahi Allah shari take mu. Bil ke, ki faɗa mishi ba abin da muka
Get up, get up, tashi, tashi, tashi. Mu je gaban principal sai ka gaya mishi wannan abin da ka aikata.
Malam,
Ka zama abin get up, mu je idiot.
Ba abin da
Slap you. Slap you. Malam, mu je gaban principal.
Abin da ya kamata ya ba? Tunda ni kaga zan yi. Da Allah da fannin da aka kawo. Samu lalle ku tabbatar.
Kneel down! Kneel down! Kneel down!
Malam Adamu, what is happening? What's going on?
Wannan yaro ya je sa mutane a kwana, ya sa ta lungu, he's trying to haye mata. Ya lungu ba.
Come, come.
La ilaha illallah.
Yaro ya zama jarababbe ba.
Malam Adamu, I really don't understand you. Ya sa ta kwana
Ya sa ta a kwana a lungu. Yana nema.
No, it's okay, it's okay, I understand you.
Yaro ya zama jarababbe.
Hold on, hold on. Kai Nasiru, is that true?
Malam, wallahi ba haka bane. Wallahi Allah ba haka.
Ƙarya zai ma?
Zai ma.
Ƙarya zai ma?
Hey, slap him again.
Abin da za a yi, ka gane? Wannan yaron, ka tura shi, ka sallame shi zai zo da babansa. In ka ba shi sati 2 ya zo da mahaifinsa.
Shikenan.
Ina ganin principal, if that is the case, ya kamata mu kira management meeting mu tattauna sai mu resolve Me ya kamata a yi.
Yawwa. Sannu principal. Sannun ku.
Yawwa.
Barka dai. What can we do for you?
Can we help you? A'a, me ke faruwa ne?
Principal, waye uban wannan yaron? Ina son na san waye mahaifin wannan yaron.
Don kwantar da Me yake faruwa?
Kwantar da hankali. Yawwa.
Yaro ya bi ya takura wa yata? Ya babu abin da yake sai yaudarar ta. Ta ki ta karatu, duk tarbiyyar da ne wa yarinya daga sun haɗu da wannan yaron sai dai wallahi ni da su sai mun yi shari'a ga wannan uban wannan yaro kowaye.
Wato ina ganin if that is the case, principal, we have to expel this boy.
Shikenan. Shikenan.
Alhaji, kai haƙuri. Yaron nan yanzu haka da aka kawo shi laifi yayi, sai laifin ya zama akan laifi.
Ai Alhaji, zuwan kama shi ya tabbatar.
Yaro ba ya tsayawa guri ɗaya.
Abin da za a yi Wannan yaron kamar da kuka faɗa a kore shi daga makarantar nan.
Nan yana nan.
Ku bari yi
Nasiru kenan. Dama in baka ji bari ba za ka gane wa kuranka. Yanzu wa gari ya waya.
Shi gari ya waya. Shi gari ya waya. Yanzu ko babu komai ya yi asarar shekarun da yana karatu. Mu ma ya ɓata mana lokaci.
Yanzu kana nufin babu yanda za a yi a bashi koyaya takarda da zai nemi aiki da shi?
Ƙwarai kuwa, ya gama karatun ne? Bai gama ba. Sai je ya cire kaya, idan ya cire kaya i biyo ni gurin da nake faci shi ma ya fara. Ko ya je ya nemi kurar ruwa ya fara tura ko kuma aikin gadi. Kafin lokaci ya yi shi ma a ce aikin sai masu ilimin zamani za a yi da su. Ba shi kenan ba? Ka yi wa kanka.
Illa kai Nasiru.
Inna baba, wallahi Allah shari'a kai mu. Allah wallahi.
Mu mun ce muna zargin ka ne? Ai ba mu ce dama muna zargin ka ba. Ko kuma mun ce maka mun yadda da magana da aka faɗa ne? A'a, muna tattaunawa ne akan yadda ka bi 'ya'yan mawadata ka je ka lalata lokacinka, ka ɓata zaman da kai a makaranta. Yanzu ga abin da ka jawo kanka kenan ka jawo mana. Hai.
To, ba damuwa. Akwai Allah ai Nasir. Kai dai ba kana da gaskiya ba? Sai ka koma ga Allah, ka je kai ta addu'a, ne ma zan taya ka da addu'a.
Allah ga mu gare ka.
Eh? Kenan duk wahalar mu a banza. Allah ka bi mana haƙƙin mu.
Assalamu alaikum.
Mommy. Mommy, na ce don Allah.
Kika ce me? Ki yi magana mana.
Mommy, don Allah ki taimaka ki sa baki Abba ya bani wayata.
Kar ki ƙara yi min wannan zancen banza. Lokacin da na dinga miki magana akan yaron nan kin tsaya kin saurare ni ne? Sai ki bari idan abban naki ya da sai ki je ki same shi ki mishi magana wayan ya baki.
Yanzu Mommy, fi sabilillahi a gidan nan duk saboda Nasir ake mu wayannan abubuwan, ko ya juya min baya. Don Allah Mommy, me aibinsa? Ku faɗa min sai in faɗa masa ya gyara, ku za ku taimaka ku so shi.
Rufe min baki dan na gafara can. Har kina da wani bakin magana? Tashi ki bace min da gani a gurin nan. Tashi ce miki mana. Sha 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 kawai. In kin ga dama ki fashe.
Jimmai, Jimmai, an ga miki na je ina lectures ne, ina ba ma yara lectures. Amma gaba ɗaya kawai sai na ji gaba ɗaya ba na ma gane abin da nake yi, sai na ji jikina gaba ɗaya yana kowa kaɗan. Sai na ce bari na lallaɓo in zo, na san dai idan na zo na ɗan kalli fuskanki ko ba ko na san zan ɗan samu relief.
Don Allah ka tafi ka bani waje, don Allah yanzu aiki nake yi.
Haba Jummai, haba masoyiya, haba, ke ne ba, ni ne ba.
Assalamu alaikum. Malam, na ma na kai. Ban ganka ba, na ce bari in shigo nan. Kai dai da malama Jumman nan kamar ta mutu zo ɗaya.
Ai ba a cewa komai Malam Aminu. Ai ba ga har wani ɗan kamar ka zo mu yi ne. A to.
Yawwa.
To ai sai mu je ai. Jummai, Jummai. To zai alamu kenan. Ko da ke ba zai mu je mu dawo dai. Ba zai mu je mu dawo sai mu ci gaba da tattaunawa. Jummai, Jummai.
A bar wa rai abin da ya so, a bar wa zuciya abin da ta so.
Ya kike matsowa kusa da ni?
Haba, Nasir, daga ni sai kai kaɗai fa.
Kina matsowa kusa da ni ke?
Barka da Allah, ina so a mun gejin ƙwayoyin nan.
Tambaye ka mana. Wancan ɗanka ne? Me yasa ko da yaushe na zo shiga sai in gan shi a zaune a nan? Me yasa baya zuwa makaranta?
Ka san rayuwa. Ni kai na san raina ne a ce yana karatu. To amma ta yaya zan tura shi makaranta? Abin da za a ci ma matsala ne. Wannan ɗan facin da muke yi wata rana sai a fito ka ga ba a samu ma an yi ba. Shi yasa na ce masa ya zo ya ci gaba da taya ni yana koya shi ma. Ta haka wataƙila Allah ya kawo hanyar da zai riƙe kansa ko kuma har mu samu damar da za mu samu ya koma karatu. Wannan shine dalilin da yasa kake ganin shi. Ba na son kuma ya ringa tafiya. Ka san ya je ya ƙara haɗuwa da yara bai je makaranta ba kuma sannan ya zo ya haɗu da yaran banza ya lalace. Shi yasa na gwammace kullum muna tare da shi. Idan an tashi sai mu koma gida.
Gaskiya bai kamata a ce yaro wannan baya zuwa makaranta. Kuma gashi kullum na shige zan gashi da littafi yana. Anyway, ba damuwa. Yanzu dai a duba gejin nan. Akwai taya a baya, a duba mai ta saboda zan yi tafiya. Yanda ake ciki zan zo in same ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina.
San da zuwa.
Alhamdulillah.
Sannu zuwa.
Alhamdulillah. Allah shi ne Allah. Ina.
Na'am.
Allah kenan. Me yadda ya so a lokacin da ya so. A kuma lokacin da ya ga dama.
To.
Kalli wannan abun.
To ai ni ba zan gane komai.
Na san ba za ki gane ba, amma dai ki kalla ɗin shi ma wani abu ne.
Na kalla, na gani.
Ba ni nan. Kin san me ya faru? Ranar ina faci.
Eh.
Sai wani bawan Allah ya kawo faci wurin motarsa, ko in ce tayarsa ta yi faci. Ranar Nasiru ya je gurin yana taimaka min. Yana zaune ashe yana ta kallon kaiwa da kawar da yake yi. Sai ya ce min, bawan Allah, ya aka yi yara duk suna makaranta amma ɗanka bai je kamar kina zaune.
Shi ba makaranta.
Sai ne dariya, sai na ce burina yaron nan ya karatu har ƙarshen karatu idan da hali. To amma da wanne zan ci? Da abin da zan ci ko da abin da zan bayar a karatunsa.
Gaskiya fa. Gaskiya fa.
Dole ta sa na ce mar ya zo nan mu taru, idan Allah ya sa an ɗan samu yadda za a yi sai ya shiga karatu.
To.
Sai ya girgiza kai ce gaskiya ne. Ya ce min ya sunan yaron naka? Na ce Nasir.
To.
Kai kuma fa? Na ce suna na kaza. Ya ce to shikenan, ya kaɗa kai ya tafi.
To.
Ɗazu fitan nan da na yi na ɗan fara ƙoƙarin fara aiki. Sai na kuma ganin mota ta ya zo ta tsaya.
To.
Sai ya fito. Na ɗauka ma facin ya kuma samu. Na tashi na je muka gaisa, nake cewa ina tayar, sai ce a'a ba faci ne ya kawo shi ba.
To.
Sai ya ɗauko wannan takardar ya bani. Ice wannan takarda ce. Na je na gama komai. Ina son ka je ka samu ɗanka ku je wannan makarantar ku nuna wannan takardar.
Eh.
Idan ka nuna za a karɓe shi. Kin san me aka yi?
A'a.
Ya samo masa inda zai ci gaba da karatu.
Allahu
Allah shi ne Allah. Kuma kin san wani hukuncin Ubangiji?
A'a.
Wannan makarantar ta kuɗi ce.
Eh.
Ya biya har na shekara 3. Duk abin da ake buƙata. Kawai abin da ake buƙata Nasir ya je ya fara karatu.
Mama gani?
Gata Nasir. Ya ce baya buƙatar komai. Idan ma muna buƙatar wani abu mu je a same shi.
Gaskiya.
Kuma kin san wani abu da ya gargaɗe ni? Sai ya ja kunne na ice min baya so kowa ya san yayi mana.
Ina ajiye min.
Wani irin ajiye maka? Ai ba nisa za ka yi da ita ba. Ai gobe idan Allah ya kai mu za ka shirya mu je in kai ka makaranta. Ai ba ka ga ta zama ba.
Da wuri-wuri haka.
To me muke jira? Ina? Me ake jira?
To.
Saboda Allah.
Kai Allah mun gode maka.